Amma Abbas, ba a yi man adalci ba.
Kin ga Samira, ba ni na kira ta ba, ni ma a nan na same ta. Kuma duk wannan ɗawainiyar da aka yi da mudan kafin na zo, wannan baiwar Allah ita ta yi.
Na fahimta, shi ne ya kira ta kenan. Abin na faruwa da shi kawai ita ya fara kira a waya.
Wai me haka ne, Samira? Yaushe mudan yake cikin hankalinsa da zai iya ɗaukar waya ya kirawo wani mutumin da ya yi hatsari, ya buga a ƙirji, ya bugu aka?
To waye kira ta?
Samira, wadda ya kawo mudan asibiti shi ya riga duba call list ɗinsa, yana duba waye kirawo ko kuwa suka kira shi. A nan ya samu lambar ita Ma'u, ya kira ta domin a zo a taimaka masa.
Ko da na ji, ai na san ku ne maza ba ku da gaskiya. Yanzu ya ƙarfin jikin nashi?
Da sauƙi.
Hello, Ciyama.
Wato Asma, yau ina cikin farin ciki da jin daɗi. Ke ni zan iya cewa tun da nake rabon da in shiga irin wannan farin cikin ai na manta. Ni fa yau jina nake kamar irin in hau ina irin skyscrapers ɗin nan. Ji nake kamar shi zan hau in duro ƙasa kawai gaba ki saboda nishaɗi da jin daɗi da nake ciki.
Ciyaman, zan kira ka.
A'a, ban gane za ki kira ni ba, ko kina tare da wani ne?
A'a, muna asibiti ne.
Ok, to ba damuwa.
A'a fa, ba zai yi fa a zo asibiti mijina bai da lafiya sannan ana karuwanci a ciki ba.